Mai sauraro, barka da wannan lokaci. Barka mu da sake kasancewa da ku a lokacin da muke karanto muku labaran duniya daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Sunana Isa Randawa, tare da abokiyar aiki na Nabila Kamis daga jihar Zamfaran Najeriya. Da farko ga kanunsu. Ambasado Bamali ya tabbata sabon sarkin garin Zazzau.
Satar garin tuwo ya tilasta ba da katin shaida a wurin niƙa a Kano.
'Yan bindiga sun sace shugaban jam'iyyar APC a jihar Zamfara. An raba wani aure na shekara 35 saboda rashin biyan sadaki. Waɗannan da ma wasunsu za ku ji a cikin shirin duniyar labarai na wannan lokaci. Yau Laraba, 7 ga watan 10, shekara ta 2020. Wasu mahara sun kai wa mamba mai wakiltar mazaɓar jama'a Sanga a majalisar wakilai, Right Honorable Nicholas Garba Sarkin Noma, da wasu mutane da ke cikin motarsa hari. Sai dai babu wanda ya ji rauni a cikinsu, amma 'yan bindigan sun yi kaca-kaca da motar. Jam'iyyar PDP ta yi martani kan haka, ta buƙaci gwamnatin jihar ta inganta tsaro a faɗin Kaduna. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren labarai na jam'iyyar People Democratic Party, PDP, a jihar, Abraham Albata Kato, a ranar Talata 6 ga watan Oktoba ya saki. 'Yan bindiga sun sace shugaban jam'iyyar APC a gundumar Gamji, ƙaramar hukumar Bakura, jihar Zamfara, Sani Ɗan Goggo. Ƙasa da awanni 15 da sace shugaban jam'iyyar, 'yan bindiga sun tuntuɓi iyalansa inda suka buƙaci naira miliyan 10 a matsayin kuɗin fansa. Kakakin rundunar 'yan sandan na jihar Zamfara, Muhammad Shehu, shi ma ya tabbatar da faruwar lamarin. Majiya daga iyalansa sun bayyana cewa an sace Mr. Dangogo a daren ranar Talata da misalin ƙarfe 11 na dare. 'Yan bindigar sun sace shi a gidansa da ke garin Gamji. Yanzu kuma sai batu akan satar garin tuwo da ya tilasta ba da katin shaida wurin niƙa a jihar Kano. Nabila Kamis, muje zuwa.
Mazauna wasu unguwanni na fama da ƙorafi kan sace-sacen garin tuwo da ake masu a wajen niƙa a birnin Kano. Faruwar wannan al'amari ya tilasta ba da katin shaida a wurin niƙa. Sai dai an danganta wannan lamari da halin da talaka ya tsinci kansa a ciki na yanayin rayuwa da tsadar kayan masarufi. A lokutan baya da wuya ka ji an sace garin tuwo a wurin niƙa, sai dai yin musaya bisa kuskure, wato wani ya ɗauki na wani. An tattaro cewa wannan sabon sauyi da aka samu na sace-sacen garin ya sanya wasu masu injin niƙa sun fara ba da katin shaida domin rage afkuwar hakan. A yanzu idan mutum ya kai niƙa, sai a bashi katin shaidar cewa ya kai niƙa a wajen.
Gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El Rufai, ya bayyana sabon sarkin Zazzau. Kamar yadda wallafarsa ta shafin sana Twitter ta bayyana, Ahmad Nuhu Bamalli ne sabon sarkin. Ambasada ya maye gurbin marigayi Dr. Shehu Idris, wanda ya rasu a ranar 20 ga watan Satumba. Ya gaji marigayi mai martaba Alhaji Dr. Shehu Idris, wanda ya rasu ranar Lahadi 20 ga watan Satumba shekarar 2020 bayan kwashe shekaru 45 da ya yi a karagar mulki. Wata kotun zamantakewa a jihar Ekiti ta warware auren shekaru 35 saboda mijin ya gaza biyan sadaki. Babbar alkaliyar kotun, Yemisi Ojo, ta warware auren tana mai cewa ɓangarorin biyu na zaman aure ne kawai tamfar daduro, ba wai a shar'ance ba. Ta shawarci macen da ta ƙarfafa gwiwar 'ya'yansu biyar wajen ziyartar mahaifinsu don ci gaba da zumunci a tsakaninsu. To, a gaida Nabila da ƙoƙari. Masu sauraro, duka-duka iyakacin shirin duniyar labarai na wannan lokaci kenan. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kar ku manta za ku iya ziyartar fejinmu na Facebook Duniyar Labarai, ko kuma ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu na Duniyar Labarai domin samun shirye-shiryenmu zafafa a kowane lokaci da zaran mun ɗora. Kafin na madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, musamman abokiyar aiki na ta wannan lokaci Nabila Kamis daga jihar Zamfara, sai kuma Zainab Suleiman daga jihar Kano Daban Najeriya da ta shirya labarun kamar yadda kuka ji. Sunana Isa Randawa nake cewa mu kasance lafiya da alkhairi.